Rukunul Yamani da Alhajarul Aswad, kaman ka ce foundation ɗin shine Ashazarwan, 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 kaman ginshikin kenan. Shi na ga ya sa maka ɗan foundation ɗin kafin baƙin ƙyallen ke. Wannan ginshikin shine Ashazarwan. To kaga daga Rukunul Yamani sai Alhajarul Aswad, khalas mun gama ke. Yanzu muna da sassa tara kenan a jikin Ka'aba. Number 1, Alhajaru Al-Aswad. Number 2, zai mu ɗan matsa kaɗan kafin ƙofa, shine Almultazam. Sai Babul Ka'aba. Sai na huɗu, Alhijir, gaba ɗayan shi kenan. To daidai angul ɗin kuma sai mu ce Ar-Rukunul Iraqi. Daga nan sai Almizab. Daga nan sai Ar-Rukunul Shami. Daga nan sai Ar-Rukunul Yamani. Sai Ash-Shadharwan, sai Al-Hajarul Aswad. To sai gefen dama zaka ga kamar yana fuskantar ƙofar Ka'aba, shine Maqamu Ibrahim. Maqamu Ibrahim. Amma ba wai a gurin aka ajiye shi asali, asalin Annabi Ibrahim ba a gurin ya ajiye shi ba. Tunda shi kafir ne. Gini zai yi gini, a ina ne kafir ɗin shi yake kenan? A jikin ginin kenan. Amma da ya taka sai aka ga kafan shi ta fito, sai aka sa a wannan alaman addinin Allah. To sai aka dan sa shi tazara yana kallon kofan Ka'aba, Maqamu Ibrahim. Shi ma professor ya sa okay, Fadlul Hajaril Aswad da shi da me? Maqamu Ibrahim. Kaga Maqamu Ibrahim shi ma yana da hukunce hukunce da yawa. Yanzu a dawafin mu duba, mun ɗauki dai ladduba da sunnoni da mustahabbai. To 1 2 3, mana wannan 1 2 3 a tawaful qudum, yau zaka ɗan yi shi da sassarfa ke. Shine zagayen farko da na biyu da na uku, shine ake mai wannan, ake ce mai arraml ke. Sannan kuma tare da alittiba zaka fitar da kafaɗarka ta dama. Amma na huɗu, na biyar, shida zuwa na bakwai na ƙarshe, mashiyun adi, kana tafiya na al'ada. To da ya gama mana wannan a ƙasa sai ce alittijahu ila safa, alittijahu ila safa, sai kuma fuskantar Safa, domin ana gama ɗawafi sai Safa da Marwa. Sai ya sa mana a can akwai Almarwa ɗaya kenan can. Okay, to alittijahu ila safa, yanda aron ya nuna zuwa Safa kenan. Safa, Safan yanzu ya sa mana ita a gefen hagu, Marwa kuma tana gefen dama. Yanzu muna kan Safa, mu duba nambobin tsayi wanda za ka yi a kan Safa da tsayi wanda za ka yi a kan Marwa. Tsayuwa a kan Safa za ka samu dukansu witiri ne, witiri 1, 3, 5, 7. Haka ne lissafin yake. Za ka fara da Safa, amma za ka ƙare da Marwa ne. Lissafin a sake duba mana shi sosai. Kamar lissafin ya juya shi kenan. Lissafin ya juya shi. Yanzu daga Safa in na tashi na je Marwa, yau shi ne ɗaya kenan. In na dawo, ok, lissafin kawai juya shi za mu yi. Yau in na tafi daga Safa zuwa Marwa, ɗaya kenan. Minas Safa ilal Marwati shine ce shautun. Shi yanda ya ɗauka haka, minas Safa ilal Marwati shautun, ɗaya kenan. To sannan daga Marwa zuwa Safa shi ma shau, amma yanda ya sa number ne, mu ce daga Safa zuwa Marwa, kaga wannan one ɗin ya kamata yana ina? Yana Marwa ne. To daga Marwa zuwa Safa shi kayi biyu kenan.
Kaga biyun ya kamata yana kan Safa ke. A daga Safa zuwa Marwa sai zama ukun ya koma can ke. Kenan na kan Safa shine biyu, huɗu, shida. Biyu.
Ya fara lissafa kafin mutum ya tashi ya fara lissafi.
Malam, kamar shi tsayuwan yake lissafa, da mutum ya je Safa zai fara tsayawa ne.
Ok, mutum ya fara tsayawa.
Kamar tsayuwan yake lissafa, tsayuwa da addu'a kafin ba tafiyar da dawo yake lissafa.
Mutum yana kan Safa, tsayuwan farko ke. Ka koma Marwa,
Tsayuwa ne.
Ok, tsayuwa. In ka dawo tsayuwa na uku.
Shi ba sa'ayi ba.
Shi ba tafiya yake lissafa.
Amma ya kamata za a lissafa tsayuwan ne. To koma wanne aka lissafa? In an lissafa tsayuwan, yanzu na tsaya a kan Safa, yauwa na yi addu'a, sai na tafi can, na tsayuwa na ɗaya kenan, sai na je can tsayuwa na biyu, na dawo na uku, na koma huɗu, biyar, shida, tsayuwa na shida. To amma tsayuwa na bakwai akan da ya kamata ya zama a ƙirga tafiyan ne. Yauwa tafiyan ya fi. Yauwa shaut, na tafi daga Safa zuwa Marwa, yauwa ɗaya ke. Na dawo biyu, uku, huɗu, biyar, shida, yawa akan Safa ke. Bakwai, yawa Marwa na ƙare ke. Ya ƙare.
Shi ma wani abu da yake min safa ila marwa shaw, min marwa ila safa shi ma shaw.
Eh to kaga an ce minas Safa ilal Marwa shau, ya zama tafiyan ke, tafiyan. Mu ƙirga shi a matsayin tafiyan. To yanzu mu koma, muna tare da ɗawafin da kuma wa'insu akhta. Maybe muka ɗan ɗauke shi, in an bar an yi photocopy sai mu sake bin shi. A nan malai ce mana akhta ya qau fiha ba'dul hujjaj wal mu'tamirin. Shi kuma a wannan littafin ke. A dalilul Hajj wal mu'tamir waz za'ir. Shi a can suna ba da shi kyauta kyauta ne. Kuma gashi da quality. To a nan muna tare da akhta tata'allaqu bit tawaf, kurakurai cikin ɗawafi. Maybe zaka ga mutane suna yi amma ba lalle ya zama daidai ba. Za mu photocopying duka akhta ɗin, in muka zo sai mu bi shi. Akhta wajen talbiya, akhta wajen ɗawafi, akhta wajen raka'atai at-tawaf, akhta wajen sa'ayi, akhta wajen kwana a Mina, Muzdalifa, akhta wajen jifa, akhta wajen tsayuwa, gashi nan dai tsayuwan Arafa. Sai ce ba'dun nas yantiqu bin niyyati inda iradati tawaf. Wani zai fara ce nawaitu tawafa kaza kaza kaza, yaqulu Allahumma inni nawaitu an atufa sab'ata ashwat lil umra. Sai ce wannan khata khata. At-talaffuz bin niyyati bid'a, لأن النبي صلى الله عليه وسلم لم يفعله ولم يأمر أمته به. والله تعالى، والله سبحانه وتعالى عالم بما في الصدور. Kai ka kulla niyya a zuciya shikenan ka fara, ka zo daidai alhajarul aswad ka fara. Wannan at-talaffuz bin niyya khata, kuskure ne. Na biyu, kuskure na biyu, ibtida'u tawaf min qabla al-hajar, kafin hajarul aswad. Okay, sai mutum ya zo irin santan Ka'aba ya ce shi daga gurin zai fara. Ai min bainihi wa bainar rukunil yamani. Wa ba'dhum yaqulu innahu yaf'aluhu min babil ihtiyat. Ina ce a to ai zai yi haka saboda kar ya kuskure ko saboda akwai cinkoso, zai fara daga tsakiya. Hadha khata. Yace hadha min al-ghuluwi fi ad-din al-manhiy an. Ana cin shishigi. Sunna shine ka fara shi daga ina? Al-hajar al-aswad. Kuskure na uku, ba'dun nasi yabtadi'u min indi babil ka'aba. Wani kuma sai ya dan sha kwana kaɗan daga ƙofar Ka'aba, baya fara daga hajarul aswad. Wa hadha la yu'tabaru mutimman lit-tawaf. Don ka fara shi daga gurin, tawafinka bai cika ba fa.
Ɗawafinka bai cika ba, ka yi ɗawafi na ƙasashe. Ya dole ka fara shi daga kaɗan dawo baya ka yi reverse, ka fara shi daga asalin Alhajar Al-Aswad. Kuskure na uku, ba'dun nasi inda ziham yatufu bil juz'il masquf min al-ka'bati faqat, bihaythu yadkhulu min babil hijri ila babil muqabil wa yad'u بقية الحجر عن يمينه. هذا خطأ عظيم لا يصح الطواف بفعله، لأن الحقيقة أنه لم يطف بالبيت وإنما طاف ببعضه. إن أكوي tsananin cunkoso da yawa, يطوف بالجزء المسقوف من الكعبة فقط. To sai ya zama iya gurin da aka yi ginin Ka'aban kawai mutum sai zo ya yi ɗawafin, in ya samu hijir ɗin nan a buɗe, eh kawai sai ya ƙetara. Kaga yanzu ya bar hijir, yanzu nan ne Ka'aba, ya nan hijir, nan yana buɗe, sai ya zo ya ƙetaro ta nan. Yau sai kawai ya yi shortcut kenan, wannan ƴan shortcut kenan. To kaga yanzu ya bar hijir ɗin nan, shi kawai ya yi ɗawafi ga abin da ya zama abin da aka rufe shi na Ka'aba. To ba za a ce ya yi ɗawafi cikakke ba ke, wannan ɗawafin dole ya wurgar da shi. Hadha khata. Mana musamman ga masu gaggawa ke, dole ka yi haƙuri ka zagaye ta gaba ɗaya. To sai ce wani kuskuren, ba'dun nas yutliqu ala al-hijr ism Hijr Isma'il. Da yawa da yawa ba kaɗan ba suna ce Hijiru Isma'il. Yace hadha al-hijr hasala, da yaushe aka fara shi ne? Hasala hina qasaratin nafaqa ala Quraish. Quraish da za su gina Ka'aba, kuɗin bai kai ba. Hina aradu bina al-Ka'aba, to shikenan fa hattamu minha hadha al-janib, sai aka bar wannan, aka rushe shi kawai, ce to nan kawai a bar shi a gina iya gurin da kuɗin halal ya kai. To kaga Annabi Ismail ne wannan? Wa hajaruhu bi hadha al-jidar, sai aka yi bikom din shi, aka gine shi, sai ake ce mai Hatim ko hijir. Wa illa falaysa li Isma'il fihi ayyu amal aw ayyu ilmin aw ayyu amal. Annabi Ismail ba shi da wani masaniya da wannan. To kaga a ce kuma nashi ne, bai daidai ba. Amma dai ana faɗin haka. Yanzu ko shi professor a nan shi ma gaya mana cewa Hijiru Ismail, amma sai an zo an tantance haka ɗin ne ko yaya. To mu ce mai dai hijir, ko a ce mai Alhatim. Kuskure na shida, ba'dun nasi la yaltazimu bi ja'li al-ka'bati an yasarihi. A'a, shi kuma ba zai sa ka'aban gefen shi na hagu ba. Fatajiduhu yatufu ma'ahu nisa'uhu wa dhahruhu aw yaminuhu ila al-ka'aba. Musamman jajayen nan zai samu suna da son matan sosai, sun fi mu son iyalansu. Za ka samu suna tafiya da mata, to shi maybe su biyu ko su uku maza kenan, za ka ga shi yana tafiya ta haka ne. Za ka ga shi kamar yana fuskantar Ka'aba ne, a maimakon ya yi me ya sa ta gefen hagu, to sai ka ga ya juya mata baya. Wannan kuskure, wai saboda kada a cutar mai da matar shi. Za ka samu sun harhaɗa hannaye suna kakkare su. Hada khata khata. Ka yi ɗawafi mai kyau, ka sa Ka'aba gefenka na hagu, amma maybe sai zai sa Ka'aban ma gefen shi na dama, yana tafiya tare da iyalan. Hada khata. Kuma wannan tsananin kishi. Fatajidu yatufu ma'ahu nisa'uhu wa dhahruhu aw yaminuhu ila al-ka'ba, ya sa dama zuwa ga Ka'aba, ba haka ba ne. Yace min sharti sihhati tawaf an yaj'al al-ka'bata yasarihi. Ba'd an-nas yarmulu fi jami'il ashwat as-sab'a. Wani zai dawafi sai duka bakon zai gaggawa ci. Kaga wannan shi ma kuskure. Daidai shine ukun farko kawai, sauran hudun da aka yi kana tafiya ne. To kaga yanzu muka san sunnoni da ladduba, daga gurin zaka fitar da me akhta, kurakurai.
To sai zai ce mana akhta ta ta'allaqu bi istilamil hajar al-aswad war rukun al-yamani. Ga wasu tarin kurakurai na shafan alhajarul aswad da kuma ar-rukunul yamani, tarin kurakurai masu yawa. Kuskure na farko, ba'dun nasi yuzahimu muzahama shadida lil wusuli lil hajari litaqbilihi. Zaka samu ana cunkoso da yawa wai dan lalle mutum sai ya samu ya sumbance shi, kuma maybe zai iya cutarwa. To kaga wannan yanqusu bi zalika tawaf, kai aikin hajjin naka ma gaba ɗaya zai ƙasa, domin cutarwa ne, kuma yana rage maka khushu'i da ƙasƙantar da kai ga Allah. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce ma Umar, ya Umar, na ganka kana da ƙarfi, to kada ka dinga cunkoso da mutane a gurin hajar dan ka cutar da wanda yake mai rauni. In ka samu ba mutane to ka sumbanta, in kuma ba haka ba daga can ka yi kabbara ka wuce. To kaga kuskure ne a cewa lalle lalle har mutum ya je a matse shi, daga nan kuma sai emergency, daga nan kuma sai lahira. Wallahu musta'an. Yanzu gurin shine guri mafi haɗari. Sauran gurare cunkoson ba lalle, amma gurin ka shiga ka gani, musamman lokacin aikin haji. Don an matsa mutum tsoho ne shikenan. Wallahu musta'an. Kuskure na biyu ya ce ba'dun nas yadhunnu anna istilam al-hajar war rukn al-yamani litabarruki la litta'abbudi. Wani sun ɗauka a dan tabarruki ne ba dan bauta ba. Fayamsahuna aydiyahum, za su shafa hannayensu in an shashafa hannaye. Summa yamsahuna biha ala baqiyati ajsamihim, sai kuma shafa aka da fuska da ƙirji da ciki da tumbi duka ne. Wa yamsahuna abna'ahum, in akwai aya su ma shashafa musu. Sai ce a'a, al-maqsudu bi mashil hajari wa takbilihi ta'zimillah, girmama Allah ke, amma ba wai tabarruki ba ne. ولهذا كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا استلم الحجر قال الله أكبر. قال الله أكبر، girmama Allah ne. Ishara ila anna al-maqsud bidhalika ta'zimullah, girmama Allah. Amma wai cutarwa ko amfanarwa duka daga gurin Allah ne. Da wannan Umar yake cewa na san kai dutse ne, baka cutarwa baka amfanarwa, da ba dan na ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam yana sumbantan ka ba, da ba zan sumbanci ka ba. To litta'abbud ne. Wani kuskure ya ce ba'dun nas yadhunnu anna at-tawaf la yasihhu bidun istiqbal al-hajari wa taqbilihi. Wani suna ganin wai dawafin ma bai ba in baka sumbanci hajarul aswad ba, baka fuskance shi ba, baka sumbance shi ba, to dawafin ka bai ba. A'a, a'a, wannan kuskure ne. Shine ce takbilul hajari sunnatul lit-ta'if, sunna ne ga mai dawafi. Walaysa sunna mustaqilla aidan, kuma ba sunna bace ta take cin gashin kanta. Yace wa ala hadha faman lam yuqabbil al-hajara fa tawafuhu sahih. In ma baka sumbance shi ba, dawafinka yayi. Wani kuskure ya ce ba'dun nasi indama yamsahu al-hajar al-aswad aw ar-rukn al-yamani yamsahuhu bil yadi al-yusra, sai ya shafa da hannun hagu, kal mutahawinu bihi, wanda ya dan wulaƙanta abun ko dai bai ɗauke shi da muhimmanci ba. Yace a al-yadul yumna ashrafu min al-yadil yusra. Kuma gurare masu girma yau ana gabatar da kafar dama ne. In zaka shigo masallaci dama ne, amma zaka fita tunda can duniya ce ka fita da kafar hagu. To wai mutum ya je yana shafa da hannun hagu? A'a, kuma ana shafa da dama ne kawai. To wani kuskure a gurin rukunul yamani, ba'dun nas yuqabbilu rukunul yamani, shi kuma sai je sumbanci ar-rukun al-yamani. To kaga takbilur rukunul yamani lam yathbut an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ana sumbantan kawai al-hajaru al-aswad. To wani kuma zai ce a Ka'aban ma ko ina ma zai sumbanta. Akhta tata'allaqu bi istilamil Ka'aba, ko zai shafi ko ina ma. Ba'dun nas yastalimu jami' arkanil Ka'aba. Okay, muna da rukunai huɗu nan, sai mu ce me? Na farko alhajarul aswad, Sai al-rukunul iraqi, sai ash-shami, sai ar-rukunul yamani. Kaga al-yamani yana saiti da me? Ash-shami ke. Wancan kuma al-aswad yana daidai da ar-rukunu al-iraqi. Daga rukunul iraqi sai ina? Sai hijir gaba ɗaya. Don ka zo tsakiya kuma sai me? Tsakiyan shi al-mizab, mizab. To mu ji kaban ko ina ake tabawa ne. Zai ce al-istilamu ibada, shafan nan ibada ne, wa ta'zimun lillahi ta'ala. Yace fa yajibu al-wuqufu fiha ala ma warada anin nabi sallallahu alaihi wasallam. To in takaita kawai akan abin da ya zo a nasi. Walam yastalim an-nabi sallallahu alaihi wasallam min al-baiti siwa rukunaini kawai. Rukunaini mana al-yamaniyaini ke. Shine ar-rukunu al-hajarul aswad da ar-rukunul yamani. To sai zo mana wasu akhta kuma ta ta'allaqu bizikri athna at-tawaf, zikirin da ake lokacin tawafi. Wani suna khassasa duk zagaye, sai su ce zagayen farko addu'a kaza, zagaye na biyu addu'a kaza, zagaye na uku addu'a kaza, kowane zagaye. Yace hadha lam yarid an nabi sallallahu alaihi wasallam fi tawafi du'a'un mukhassasun li kulli shaw. Wa ala hadha fayad'u at-ta'if bima ahabba min khairai dunya wal akhirah. Kawai abu ɗaya yake, amma abin da aka kayyade maka shine daga rukunul yamani zuwa hajarul aswad. Da abin da kake so ka ta yin shi a cikin dawafi. To kuskure ne a ce wai dawafin farko addu'a kaza. To ka sani ba manzon Allah ya kayyade ba sallallahu alaihi wasallam, amma in shehin kai ne kayyade maka kuma kaga zaka yi sam'an wa ta'a shikenan. Ba'd an-nas ya'khudhu ba'd al-kutayyibat allati fiha ad'iya fayad'u biha wa huwa la ya'rifu ma'naha. To shi kawai za a bashi littafi, zai sayi littafi, kuma shi bai san ma me yake addu'an ba fa. To daidai ne da ɗan jagora ya jagorance ku. Za ka ga a can akwai mutawifun, amma su irin wannan sai kana da kuɗi fa, shine za ka ɗauke shi, sai yana zaga da kai yana rabbana, kana rabbana, atina atina, fid dunya fid dunya, hasana hasana. Yanzu manyan ƙasashe suka je akwai irin wannan, za ka gan shi da alkyabbar shi kawai yana tasbihi, amma yana jira ne fa su waye za a zaga da su. Kawai shi yana addu'a kuma kuna maimaita. To kagan kai irin wannan kawai sai dai ka ja gefe ce alhamdulillahi allazi afani mimma ibtalakum bihi, domin ibtila'i ne, musamman 'yan siyasa. Zaga ana jan su rabbana rabbana atina atina fid dunya fid dunya hasana hasana wa fil akhirati hasana wa fil akhirati hasana. Za gan su 20, mutum 20, 30, maybe daga federal government. To kaga duka wannan wallahi musa, kai talaka sai dai ka ja gefe kawai. Kuma za a haɗa su da askarawa. To kaga shi yake wannan mashirmata, la hawla wala quwwata illa billah. Su za su ganka mashirmaci, kai kuma kai ma kana ganin su su ne mashirmata. Wallahu musta'an. To wai in ɗauki wani ƙaramin littafi da ba ban san ma'anonin me yake ciki ba, hadha khata. Ba lizimta maka wasu addu'o'i, kawai ka samu addu'o tun yanzu ya kamata. Kafin in tafi wayansu addu'o'i ne ya kamata. Me buƙatuna? To ina da damuwoyi, to wayansu addu'o'i ne na damuwa. To kagan kai wannan insha Allah zaka je ka dace. To shine ce lauda'a, okay, lauda at-ta'ifu rabbahu bima yuriduhu wa ya'rifuhu. Inda ka roki Allah da abin da kake so kuma ka san ma'anan shi, wannan yafi maka, lakana khairan lahu wa anfa, wallahi yafi maka amfani. Kuma wali rasulillahi sallallahu alaihi wasallama aktharu ta'assiyan wattiba'a, da kafi bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ka je ka kamo addu'o'in da baka san ma'anonin su ba. Yace ba'dun nas yajtami'una ala qa'idin, yawa shine ina kan gaba ke. Qa'idin mana jagora, yatufu bihim, yana musu yana dawafi da su, wa yulaqinuhum ad-du'a, dan ce zan faɗa ku faɗa, bi sautin murtafi. Daga kamar yan Indonesia da yawa ana tafiya ana ja. Fayattabi'uhu al-jama'a bi sautin wahidin, Fata'alul aswat, sai kaga sauti yayi sama sama. Wa yushawwishu wa yatashawwashu baqiyatu ta'ifin, sannan kuma su damu sauran masu dawafi, kuna daga murya. Ne ya ce wannan kuskure ne. Yace fi hadha idhabun lil khushu', da farko dai khushu'in ku ba zai zama cikakke ba. Wa idha'u li ibadillahi ta'ala fi hadha al makan al amin, kuma kuna cutar da su bayin Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito ya samu mutane suna sallah, a'a, wannan yana yi da ƙarfi, wancan yana yi da ƙarfi. Ce dukkan ku fa kuna ganawa ne da Allah, to shashin ku su daina bayyana Qur'ani akan shashi. Fala yajhar ba'dukum ala ba'din fil Qur'an. Yace rawahu Malikun fil Muwatta. Fala yajhar. To kaga kuskure muke in an masubukai, yawanci mu muna rasa salloli ko wace bai kamata ba fa. Kullun al'ada wani shine kawai ina baya, amma alhamdulillah ka samu yanzu su kullun suna gaba, kullun suna gaba, wasu kuma kullun suna baya. Bai kamata kullun ina baya ba fa. Me yasa kullun ina baya? To kuma an ƙara sallah kullun ina rama sallah kullun, maybe wani kullun sai ya rama raka'a kaza, maybe ya samu rabi, rabin ya cika. Eh, ko raka'a uku ta wuce shi zai, ko ma ya zo ya samu kawai liman ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, kaga duka ma bai samu. To su wanda suka tashi din zaka ji haya haya haya, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, da ƙarfi ƙarfi. Ce kai me yasa ka saukar da muryarka? To ya ce wa ya habbaza law anna hadha alqa'id, wannan jagoran mutawwif din kenan, idza aqbala bihim ala alka'ba waqafa bihim, kaito dama dama da in ya taho da su kofan Ka'aba ya ce if'alu kaza, ku faɗi kaza, ku yi kaza, ƙulu kaza, ku ɗin da bakin ku ku faɗa mana, ud'u bima tuhibbun. Okay, to me aikin shi kenan? Inda ya faɗa musu haka, me aikin shi? Babu, babu, ai ba zai ba, ba zai ba. Ud'u bima tuhibbun, kowa ya addu'an da yake so. Wa sara yamshi ma'ahum hatta la yukhti'a minhum ahad, kuma yana bi yana kallon yanda suke yi dan kar ma a samu wanda zai kuskure. A ku yi kaza, eh, ku yi addu'an da kuke so. Kaga ya zama shi kawai yana shiryar da su ne. Fatafu bi khushu'in wa tumanina yad'una rabbahum khawfan wa tama'an bima yuhibbunahu wa bima ya'rifuna ma'nahu wa yaqsudunahu wa salima an-nasu min adahum. Ce ya habbaza dama haka ma suke ma, amma tunda su kuɗi kawai suke nema a gurin, zaka sha mamaki, kuɗi kuɗi kuɗi. Yanzu har a cikin Ka'aba kawai akwai wanda kawai kuɗi ne damuwarsu kawai. Kamar su wannan mutawifun, ba zai taɓa zaga da kai fi sabilillah ina. Kamar masu keke keke, in kana da wani dattijo da ba zai iya tafiya ba, su kawai suna jira nawa ne za su yi riyal 300. Ya ba Alhaji, da riyal 300 ɗan sauƙaƙa mana. Ce to ka biya riyal 250. Kawai shi abin da yake buƙata ke. Za ka gansu wajen ɗawafi, za ka gansu wajen sa'ayi da kekuna kekuna. Kawai ya tafi da kai ya dawo, ya tafi ya dawo, shi ke. Kaga zuwa ƙarshen rana ya sami riyal dubu kaza fa, dubu kaza fa. Wallahu musta'an. To sai mu zo mu tsaya akan akhta ta ta'allaqu bir rak'ataini ba'da tawafi. Ha, akwai su kurakurai da suke da alaƙa raka'a biyu bayan ɗawafi. Ne ce ba'dun nasi yadhunnu annahu la budda an takuna salatu rak'atayn qariban min al-maqam. Wani ya ɗauka dole sai kusa kusa da maqamu Ibrahim, sai ka samu an yi cunkoso su dinga cutar da masu ɗawafi. Cewa wannan kuskure ne. Raka'a biyun nan a ko ina ma a cikin masallaci, yanzu daga bayan maqamu Ibrahim har bayan baya, kai an gama cika ma to ko ina ma kai shikenan yi. To kaga wannan musamman masu sallah zaka ga suna sallah, masu ɗawafi suna ta keta su. Wani lokaci ma cunkoso dole ka bar gurin, in ba ka ba za a bangaje ka ne, shikenan sai lahira. Kuskure ne wannan, ba wai sai lalle kusa kusa da maqamu Ibrahim.
Kuskure na biyu, ba'dun nas yutawwilu rak'atayn. Zai tsaya na ta karatu da yawa da yawa, sujjada da yawa, ya tsawaita, ruku'u ma da yawa. A'a, wannan ya saba ma sunna. A raka'an farko kai qul ya ayyuhal kafirun, na biyu qul huwallahu, shike. Ba'dun nas idza atamma rak'atayn yarfa'u yadayhi. To bayan an gama raka'a biyu sai ya daga hannu wa yad'u du'aan tawila. To sai malai ce addu'a ba'da rak'atayn huna laysa bi mashru', laysa bi mashru'. Limadha? Li'anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lam yaf'alhu. Kaga abin da wasu ba sa so ke. Ya zaka ce manzon Allah bai ba? Sai dai ka ce a manzon Allah ya hana. Ya ka suke cewa manzon Allah bai yi ba, ba hujja ba ne. Sai dai ka ce a manzon Allah ya hana. Amma a gurin sahabbai manzon Allah bai yi ba hujja ne. Ke mun taɓa wani karatun can, wani kamar wata Alhamis can, manzon Allah bai yi ba hujja ne. Kuma alhamdulillah mun samu hadisai da suke tabbatar da haka. Bai yi ba hujja ne, suna kafa hujja da shi sahabbai ke. Amma kaga mu da shehunanmu, a manzon Allah bai yi ba ba hujja ba ne. Ma'ana saboda layin bidi'an da suke bi ke. In an ce manzon Allah bai yi ba hujja ne, to kaga abubuwa da yawa za a rushe musu ke. Sai ce a manzon Allah dai ya hana, kawo min nassi akan ya hana. To wallahu musta'an. To kaga a ce laysa bi mashru. Kuma da yawa mutane zaka ga bayan sun ƙara raka'a biyu sai a ɗaga hannu ana kuma ta addu'a mai tsawo tsawo. Ga gurin asalin addu'a kuma ba zai yi ba. Can akan dutsen Safa zai ta yi, ba zai yi ba. Akan dutsen Marwa ma ya ta yi, ba zai yi ba. To kaga kana da buƙatu ka sa su a sujjadanka mana cikin sallar raka'a biyun. To laysa bi mashru wala arshada ummatahu ilai wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya ce wa li'annahu yu'dhi at-ta'ifin, zaka cutar da masu dawafi. Zai ce wani kuskure, ba'd at-ta'ifin idza faraga min ar-rak'atayn, in sun gama waqafa bihim qa'iduhum yad'u bihim bi sautin murtafi. Shi wannan dai mutawif din sai kuma ya tsaya ce to yayi addu'a. To musamman yanzu ka tafi da 'yan siyasa ma, Allah kiyaye, ko ni ne ko kai ne fa. Ya ce to mala tsaya ya addu'a nan. Ce okay, a tsaya addu'a kamar ya. Ya ce nan ba gurin addu'a ba ne. To kaga shekara mai zuwa banda kai a cikin, ba kai a cikin tawaga. Eh, shi oga ya ce a tsaya addu'a, kuma kai ka ce ba gurin addu'a ba ne. To sai akhta ta ta'allaqu bi maqami Ibrahim. Ah, maqamu Ibrahim za mu sake dawowa gurin shi ko? Ka ya ce fadlul hajaril aswad da maqamu Ibrahim. In muka zo za mu yi summary na littafin. Wai hajarul aswad me da me ya kunsa na hukunce hukunce? Ce okay. Ka ji wai hukunce hukuncen fiqh fa fiye da dozin ɗaya. Ce kai. Wani abun ka duba ce a she ni jahili ne ma. Sai ka duba abin da malamai suka rubuta ce okay. Kai kana ganin wai shine babban malami, ashe kuma shine babban jahili. Domin ka ɗauki wannan sai ka duba a yanzu wannan karatun akan hajarul aswad shikenan da maqamu Ibrahim, nan kuma kawai an yi shi akan hijir. To zaka samu su malamai da Allah ya hore musu suna samun maudu'i ɗaya tak sai su tattauna shi. Kamar me? Akwai wani littafi na Ibnu Hajar kawai akan kuɗin cizo. Shikenan, kuɗin cizo cewa kuɗin cizo ma yanzu yana da wani falala ne. Wai albastul mabsus bi khabaril barghus, labarin kuɗin cizo. To kai tsakaninka da Allah an ce kuɗin cizo, ka ɗan mana rubutu a kai, me za ka iya samu? Ai ba za ka iya ɗauka ma akwai wani abu akan kuɗin cizo. A'a, amma shi ya littafi takaitacce, maybe in fito muku da shi sati mai zuwa gan shi. Albast kuma yana na akan net. Yawan ka ce albastul mabsus bi khabaril barghus na Ibnu Hajar, ba ma sai ka ce mai na Ibnu Hajar, shi kawai ka ce albastul mabsus shike. Kawai zai shiga yayi sacin ya kawo maka shi.
Wannan abun yana da wani abun mamaki.
Shi kuɗin cizon.
Eh, yana wuri sai shekara yana nan da rai Ranar da aka ce mutum ya shiga, wani yana amfani da numfashi ne. Ranar da aka ce mutum yana ya zo wajen, In Allah ya yarda.
Sai tashi.
Musamman ma ya samu mutum, za ka ga ya dawo.
To shi mai alaƙan shi da masallaci?
Malam, mutane ne suke kawo mishi.
Okay.
Mutane ne suke kawo shi masallaci. Amma a wajen da yake sai shekara yana nan a motsi. Ana shi jini biyu ne, akwai wanda jinin shi in yana wurin kwata-kwata ma jini shi ba lafiya. Akwai wanda kuma shi ko ya yi ko ya
Zai zo. To kaga malamai, alhamdulillah, akwai ƙwaƙwalwa. Kai abin da baka tsammani su sai kaga a Allah ya buɗe mai ƙwaƙwalwan shi, ya zuba mai ilimin. Sai ka gan shi face-face. Ka duba azzubaba, ƙuda ƙuda. Wai al-isaba fi sihhati hadisi zubaba. Ko hadisin ƙuda in ya faɗa ruwa. Ɓem, shi kenan. Ɓem, to ya zan yi da shi? Dilmiya shi. To wannan shi ma sai da aka yi littafi. Ce kai. To zaka samu matsalolin ga sunan barkate. Mu dai a nan littafan ba sa zuwa, amma da kana ƙasashen waje ne zaka ga duk kusan kwanan duniya littafi sabo sai ya fito. Duk kusan kwanan duniya sai littafi ya fito. In ka shiga maktaban harami na Madina zaka ga ruwan littattafai. To maybe kanka ma sai ya juye fa. In kai ƙaramin ɗalibi ne kana da ƴan su littattafanka guda huɗu biyar, sai ka ga duniyar littattafai, kanka juyewa zai yi. To nan akhta ta ta'allaqu bi maqami Ibrahim. Ba'd an-nas yaqumu inda maqami Ibrahim yad'u du'aan tawila. Wai sai wai sunan addu'an du'aul maqam. Wa ba'd an-nas yumsiku kitaban fihi hadha ad-du'a wa yad'u bihi bi sautin murtafi wa yu'amminu alayhi man khalfahu. Hadha khata khata. Hadha ad-du'a min al-bid'a. To akwai kuma masu shafe-shafe. Tai su suna da yawa. Masu shafe-shafe da masu kalle-kalle. Yanzu kana ɗawafi ba ruwanka da shafe-shafen maƙamu Ibrahim ko kalle-kalle. A ka bari in za ka yi kallonka, ka bari sai ka gama ɗawafi kakaf. To sai ka zo ka yi kallo, wannan kwalban menene a ciki ne? Amma kana cikin ɗawafi kuma kana kallo, to da masu ɗauke-ɗauke na me kenan? Hotuna. Sai ya jingina jikin shi a maƙamu Ibrahim ɗin, imma da kanshi ko ya bara ɗauka. Wannan wayansu akhta kenan. Don muka zo dama muka ce za mu shiga sa'ayi. Okay, muka ji sa'ayi da kuma kurakuran sa'ayin, shi ma gashi a nan. Sai kuma aski, kaga mun kusan mun gama umara ke. Aski da kurakuran aski. Sai kuma akhta ta ta'allaqu bil ihram, sabon harama ke. Sai kuma akhta ta ta'allaqu bil wuquf bi Arafa. Sai kuma akhta ta ta'allaqu bil insirafi a Muzdalifa ke. Sai akhta da take da alaka da yanka. Akhta da suke da alaka da ramyul jamarat, jifan jamruri. Sai kuma akhta da suke da alaka da tawaful wada. Ke wannan su ne akhta ɗin ke. Littafin zai zama gurin Malam Mansur ke. Allah ya sa mu dace fi duniyar akhirah. Wa alaikum assalam.
Kamar wurin da inda ya ce ya rajul ne zai mace ba ban da ita kenan. Kamar wurin sassarfa ne.
Wannan matsala khilafiyya, amma mafi yawancin jumhur suka ce a maza ne kawai suke raml banda mata. Haka nan ma a wajen sa'ayi. Amma ka zo ka duba littafin Al-Albani, ya ce a to in an duba wane ne farkon wanda ya fara sassarfan musamman wajen sa'ayi, mace ce. To shi yana ganin mata ma za su ɗan kece da gudu tsakanin alamainil akhdarain. Amma su sauran malamai suke ce a'a, su mata a bar su dai su yi tafiyan su daidai gwargwado, maza su ne suka zo sai su ɗan wuce da gudu. To za a duba da maslaha na matar za ta iya gudu. To musamman masu jikin nan kitiɓa kitiɓan matan, yanzu wani gudu wannan za ta iya. Allah alaikum assalam.
Tsakanin kafin mutum ya yi umara game da zuwa Rauda, mutane da sauran ziyara. Mutane da yake a wurin An lura mutane suna son abun sosai, kuma wani ma zai ga bai shiga kamar bai ma yi umara ko wani abu ba haka suke gani waɗansu. Ya zama yanzu dole sai mutum ya ankara ya samu app ya shiga, in bai samu ba sai ya ga akwai ɗan cuwa-cuwa da ake yi. Mutum zai ba da wani miliyan 100 sannan ya samu shiga, za a yi masa wani miliyan 20 wani 50. To abun yana kai da ƙarfi ma wani lokacin za a ga al'umma sun shiga an dawo da wani. Wani yana ganin bai shiga ba kamar shi ko umaransa ko aikin hajjinsa akwai rauni a ciki shiga rauda. Ya ingancin wannan abun yake kan al'umma, don al'umma sun fi kula da al'umma, musamman mu 'yan Najeriya da yake
Shi ma nan zai kawo mana fadlul Madina da adabu ziyara. Yana cin ladduban ziyara kan ziyarci masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A masallacin kuma akwai shi wannan gurin, ma baina baiti wa minbari rawdatun min riyadil janna. Yanzu yanda cunkoso yayi yawa a gurin, da su hukumomi sun fito da tsare-tsare. Dole zaka samu app, sannan zaka yi applying, za a baka number. Lokacin ziyarar ka shiga rauda shine lokaci kaza. To ka je har a gurin ma akwai cuwa-cuwa. To shi wannan gurin ba buƙatar bururu. Yawwa, mabrur, wanda ba haɗa shi da komai na saɓan Allah ba. Shi Allah ya ga niyyarka. Eh, kana so ka shiga baka samu ba, baka samu dama ba, khalas. Za a baka lada kaman ka shiga ke. Matukan dai kai sallah masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kana so kai sallah ta gurin baka samu dama ba, niyyarka maybe ka fito tun ƙarfe 3 na dare ko ma ka kwana a gurin amma baka samu ba. Yanzu Allah yana amfani da niyyat. Cewa wannan bawan Allah ɗan Najeriya tintini yake nan fa. Kuma da ikhlasi, kuma Allah ya san ikhlas, ya ce a bashi kaman yayi. To amma ciwa-ciwa kaga a gurin, a can haramin Makka ma shi ma ciwa-ciwa ce a ana buƙatar masu umara ne kawai. Kai kuma sai ka sa haraminka daga gida, kuma Allah ya san ka gama umara fa, ya san ka gama. Kuma kai yanzu ba umaran za ka yi ba, za ka zo baki ya ce umara ce, eh, na'am na'am na'am. Dan dai a barka ka shiga ka samu asalin ƙwaryan. To kaga duka wannan ciwa-ciwa ne. Kuma Allah baya buƙatar irin wannan. Shi yana buƙatar me? Ana buƙatar gaskiya da gaskiya. Allazina amanu taqullaha wa kunu. Yanzu a gaban Allah ne fa ake nuna ciwa-ciwa. To a can kenan, don a nan ne fa kaga za mu nuna uban uban ciwa-ciwa ke. In har a can ana nuna ciwa-ciwa, to kaga a duka irin wannan mutum ya nisance shi. Wal ismu ma haka fi nafsika wa karihta. Inda akwai tsantsan bincike a gurin, akwai kyamarori, ya ce a ba kai ne lokacin ba ga ka nan ka shiga, ba kai ne kai umara ba jiya, ba kai ba ne wannan? Eh, su suna da ci gaba, maybe za a zo a samu wannan ci gaban. Ko a ce a yi thumb printing. To kaga an yi thumb printing, za ka shiga umara, yi thumb printing ɗin yayi. Yanzu an sake zuwa, za ka sake shiga na biyu, yi thumb printing mu gani. Kagan kai thumb printing sai ga a baka shikenan, bismillah. Zai a ce to yi thumb printing ɗin, sai kuma ya fito a wannan jiya ya shiga. To kaga yanzu baka so a gane, ya zama me kenan? Saɓon Allah. To abin sai mun yi taka tsantsan, kada ya zama na tafi neman lada kuma gaba ɗaya kuma al'amuran nawa su zama wani iri. Amma taqwallah, alhamdulillah, ko ba bar ni na shiga farfajiyan Ka'aba ba, to in yi sama ko in yi ƙasa duka daidai ne. Kai sallah a sama ko kai sallah a ƙasa duka dai kai a harami. Kai ko a cikin domin ai asalin masallacin ma ba haka yake. Yanzu an sake faɗaɗa shi ne fa, wage kasuwanni aka tayar a gurin. 1990s, 2000, 2001, 2, 3 akwai kasuwanni ne bayan harami. Amma yanzu duk an tayar da shi ya zama cikin masallaci. Kasuwa ne da yanzu ya zama masallaci. To kaga dan kai sallah ma ko ina ne, alhamdulillah, Allah zai baka ladan. To mu lizimci dai taqwallahi da itqanul amal da ihsanul amal. To shine zaka samu Allah ya karɓa. Amma je na dan yi cuwa-cuwa na dawo, wallahu musta'an.
Suna mun fahimci cewa Madina lada 1000 ne ma kuma lada 100,000 ga wanda ya ibada a wurin. To abin da ke faruwa, akwai mutanen da suka muna tare da su, sukan ce su ba za su zauna a Makka ba saboda wani dutse ne ko da wani gini da sauransu.
Eh.
Nan kuma ga inda annabi yake, su suna ganin shi ne asar a wurinsu. Su zauna kawai wurin har su dawo. Can kawai dai suka je suka kwana ɗaya kawai za su dawo nan. To da nan ne annabi yake da sauransu, sallallahu alaihi wasallam. Can wai dutse ne kawai da wani abu.
Okay.
To da dama sukan faɗi irin wannan mutane. Yanzu akwai irin wannan mutane.
Okay, falalan Makka da falalan Madina. Wani ya fi so ya zauna a Madina. A kuma shi manzon Allah da yake gurin shi ya faɗi cewa sallah a can Makka ta ninka na ko'ina ma da sallah 100,000. Ok, wannan yana cin aƙidun su, in ka duba yanzu wanda yake wannan maganan, yana aƙidan sufaye ne. Aƙidan sufaye ne. Ya ce, to ai ga gurin da manzon Allah yake kwance, ai gurin shi yafi kowanne daraja a duniya. A to saboda haka shi ya fi so ya sallah a masallacin ma zaka ga su ne ƴan kabari. Su ne yawa suke fuskantar kabaru gidan manzon Allah kenan sallah. Yayi sallah wani guri ma sai ya ce a sai dai ya zo ya sallah in nan ne gidan, to su ne ƴan bayan nan kenan. Kowanne da nashi. Bai kamata ce na je Makka kuma ban kai ziyara ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Wace ban kai ziyara masallacin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Ban je Baqi'ul Gharqad, bai kamata ba, bai kamata. Kama asalin ibadan, ai zaka ga ana ambata maka aikin hajji. Asalin madaran aikin hajji daga miƙati ne sai garin Makka, sai Makka, Mina, Arafa, Muzdalifa, Mina, Makka, Mina, Makka. Madina tana ciki ne? Ba ta ciki. Ita kawai min babi ziyara ne. Amma inda za ka yi aikin hajji kaka baka je Madina ba, a ce to baka kyauta ba. Amma hadisan da ake ambatawa man hajja falam yazurni faqad jafani, wannan ba hadisi ba ne. Ba hadisi ba ne. To wannan ya danganta da aqidan shi. Kaga yanzu ni na gane kawai shi sufi ne. Sufi ne. Amma haƙiƙanin magana shine Makka falalanta wajen sallah ya fi sallah a Madina. Ka duba 1000, wannan kuma 100,000. Yanzu inda daloli ne aka sa mai, shi ma kai ma ka gane wanne zai ɗauka. Eh, naira 1000, dala 1000, dala 1000, amma ba shi ma dubu ɗin, dubu dubu. Ai tintini dala zai ɗauka. Ba dama ya ɗauki wancan. To yanzu ka je Makka, maybe ka zauna a Madina iya inda za ka zauna. Amma ni nawa in zauna a Makka mafi yawa ya fi min in zauna a Madina mafi yawa. Misali alhazai za su tafi da wuri, su samu su je Madina da farko, su ɗan yi sati ɗaya sai su koma Makka, duka sha'aninsu gaba ɗaya ce a Makka, daga nan su yi tsawaful wada su dawo. Falalan ya fi yawa. Falalan ya fi yawa. Fiye da me? A ce ku zo Makka ku yi sati ɗaya, kun gama aikin hajji sai ku tafi Madina ku daɗe. Amma falalan wa'ancan ya fi naku yawa. Wannan ya danganta da sai ka fahimci ma wa yake maganan tukun. Ce oke wannan sufi ne, oke za ka ji maganganu daban-daban. Allah ya sa mu dace. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى محمد كما باركت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتينا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.